Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen duniya kenan. Wai yanzu musulmi ne ɗan uwan musulmi za a kashe musulmi kuma ya zo yana rubutu yana Allah ya ƙara. Gara haka ai an yi daidai. Yanzu malam, ko a club ne aka ce maka an hurga bom, aka ce maka akwai musulmai a cikin club ɗin nan, ai ba bai kamata kai murna ba. Idan ka aje addini, ka aje al'ada, iyakan humanity, darajar ɗan adam kaɗai ya isa a zuciyarka ka ji tausayi, ka ji babu daɗi an kashe mutane. Amma saboda aƙida, kai, gaskiya dai duk da dai wannan abin an daɗe ana yin shi, arewa a farka, arewa a yi kaza, arewa kullum zancen da ake kenan, amma ƙara baccin ake yi. Ya kamata malamai, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a riƙa kiran mu da nasiha cikin kyakkyawan lafazi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kiran kafirai ko wasu masu yin sabo da hayaniya ko zagi ko cin mutunci ba. Cikin nasiha manzo Allah yake yi, kuma zai iya ɗaukar lokaci mai tsawo yana yi wa mutane nasiha har su dawo kan hanya. Da haka ya kamata mu san me muke yi. Bai kamata a ce wai ana zaune saboda an hurga bom wasu musulmai yan uwanmu sun mutu kuma wasu suna murna. Abin da ya kamata a ce matasa da malamai muna magana a kai, muna cece kuce, muna hayaniya, ba a kan shi gaba ɗaya ake ba. Kawai duk abin da za ka tattauna ya koma interest. Ku duba yaran nan da aka sace yau kwanan su 80, za su tafi na 100, amma shiru kake ji, babu wanda yake fitowa yake ce yaran da aka sace a guri kaza. Kalilan mutane ne masu kishin arewa suka fito suke yi magana akan wannan abin. Amma ga abin da ya kamata a yi concentrating, a mai da hankali gurin, domin me gwamnati ta ji, a takura wa gwamnati sai ta ɗauki mataki. Ba a karaya, ba a karaya. Ita gwamnati da kake ganin ta, matsa mata ake yi, petition, sannan take ɗaukan mataki. Amma idan ka ce za ka yi bacci, ka magana sau ɗaya na fito, gaskiya ba mu daka ba, ka je ka ci gaba da rawa da comedy da waƙa da kaza da kaza da kaza, suka kana neman followers, amma ka manta da yi wa addinin ka hidima. Don haka waɗannan bayan Allah da suka mutu a wajen bom ɗin nan, Allah Ubangiji ka gafarta musu, ka sa manzan Allah ya alfahari da su ranar tashi alƙiyama. Allah ka yafe musu laifukansu. Su kuma iyayen da suka rasa mazajensu, wanda suka rasa mata, wanda suka rasa 'ya'ya, wanda suka rasa ƙanne da shauransu, Ubangiji Allah ka ba su ƙarfin zuciyar da za su iya jure haƙurin rashin waɗannan bayan Allah. Amma dai arewa, idan ba mu fara son kanmu da kanmu ba, to har duniya ta nade babu wanda zai so mu. Saboda a wannan rayuwar da ake ciki, idan kana da ƙanwa ba ta jin magana, kana tunanin za ka ɗauko lasifika ka zo unguwa kana cewa wancan abin da kike yi bai dace ba, kina iskanci, kina bin maza, kina kaza, kina kaza, idan baki daina ba kaza da kaza, kuma kake so ya kanwan naka ta dawo kan hanya. A maimakon ka je cikin gidan ka ɗauke ta ka shiga da ita cikin ɗaki, ka kulla ɗakin, ka ɗauki bulala ka zane ta, ya fi ka fito waje kana nima mata wai kana so ta gyaru, amma kana shela da ita. To shine wannan. Idan ɗan uwanka yana yin wani abu da bai dace ba, ka sa shi a ɗaki kai masa nasiha, ba irin wannan ba. In ba haka ba, babu ranar da zai girmama ka, babu ranar da zai ga mutuncinka. Kai ma mutuncinka daga sanda kai wannan mutuncinka ya zube, wallahi har abada ba zai dawo ba. Don haka malamai, iyayenmu, matasa, yan uwana maza da mata, mu rage abubuwan da muke a kan social media, ko kuma in ce mu converting ɗinsu into positive abubuwa, maimakon kowane lokaci auren wance ya mutu, wane ya daki wance, wane ɗan iska ne, wane ɗan daudu ne, wane kaza, wane kaza. Wallahi dukkanmu idan muka dawo muna yin abin da ya kamata, za mu samu lada kuma mu taimaki junanmu. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah, dukkanin abin da muke a duniya, Allah, idan muna kan kuskure, Allah ka taɓarɓarar da wannan abin ko da menene, ka dawo da mu kan hanya madaidaiciya, ko menene. Allah, na gode. Wanda su na yi maganganu na sani wanda Zai wahala a ce wasu ba su a bambata wasu rai ba, kamar yadda na saba. A gafarce mu, Allah ya ba mu sa'a.